Dan ya samu damar tura shi ma da kare, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba.
Yanzu ni soki burutsin da nake ka ce me sana'ata?
G-Fresh ya yi ɓaramɓarama kan menene sana'arsa. Hisba ya kamata ta shiga rikicin su Ali Show. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an yi kira ga hukumar Hisba da ya kamata ta duba lamarin rikicin su Ali Show, wanda a kwanakin baya aka bankaɗo bidiyon su. To sai dai a halin yanzu kuma mutane da dama sun yi alawade da wannan abun da su Ali Show suka aikata da shi da abokansa. To amma ba a nan gizo ke sakar ba. An ga Ali Show da abokanan harkar nasa sun fito bainan nasu sun yi live bidiyo inda suke bayyana cewa abin da suka yi ba wani matsala ba ne, sannan kuma za suna shirye su sake aikata wasu katoɓaran wanda ya fi wannan. To wannan ne dalilin da ya saka al'ummar TikTok da kuma na jihar Kano baki ɗaya suka ce ya kamata hukumar Hisba ta shiga, domin kuwa wannan abin da suka yi daidai yake da hukuncin kisa a musulunci. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon yadda abin ya somo, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Dan ya samu damar tura shi ma da kare, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba, wanda ya gani ya tura wanda bai gani ba. Wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Abin da ya faru kenan. Dan haka ni yanzu babu komai. Ni na yafe maka. Na yafe maka. Idan ka yi da niyya ne, Allah yana ji yana gani. Ba a taɓa aikata alkhairi wannan ba a ga ka ga sharri. Kaga duk inda ka aikata sharri, to dole kai ma sai ya bibiye ka wata rana. Da haka wannan ni ba matsala ba, tunda ni na san ba haka nake ba, ko ba wani iskanci muka yi babban iskanci da za a ce wannan iskanci.
Ba abin da wallahi kai ni ban taba gani ba ma ni in ban dinda ka zo gidana, Ali. Abin Ali.
Babu komai. Yanzu ba zan
Aikin gaba da ya riga da ya gama. Ko zarci da kuma an riga da an miƙe. Ali, ɗauko mana Ramlat.
Ina jin ka.
Ɗauko mana Ramlat.
Ali Yawwa Idris. Kana ji?
Ina jin ka.
Kuna ji? Wallahi a lokacin Ali ko Yawwa, Wallahi a lokacin Ali da a ci kai a lokacin ni ka gane muna cikin live ne, ba zan iya faɗa wata magana ba, amma wallahi a lokacin dalilin da ya sa na bidiyon, wallahi zan faɗa ma.
Ina jin ka. Ina jin.
To don lokacin ka riga kai blocking ɗina ta wasa bayan da zan tsaya in faɗa ma ne, amma ni bidiyo ban yi shi don wani abu ba. A lokacin chatting muke da na faɗa ma, kuma shi yasa nake taima musu. Wallahi ba na tunanin akwai ta yadda ake saving ɗin abu. Wallahi babban mutum ne, amma wallahi Allah one view na tura mai. Na rantse ma da Muhammadu Rasulullahi, idan da a ce ba one view na tura, confirm ko uban shi waye shi, wallahi dole sai ya ɗauki wannan kaddarar, ya ɗauka ya haƙura cewan shi ya fidda abin nan. Amma ina ta mamakin ta yadda aka yi abin, shi yasa lokacin
Ni duk ban ga laifin su ba gaba ɗaya, daga kan wanda ya tura, wanda ya tura, wanda ya tura, duk ban ga laifin su ba, kuma duk na yafe musu. Kai ne babban mai laifi kawai. Me riba yin bidiyon? Riba yin bidiyon nake son sani kuma ka faɗa.
Yawwa Yawwa Ali, shi yasa ko duk abin da kake kaga ina ta kyalewa, ina ta kyalewa, ina ta saboda na san da nayi babban laifi. Ko menene ka ce mun ba za, ko menene ka ce mun ba za ka rama ba, ka gane Ali? Shi yasa wallahi ban samu nutsuwa ba har na kai wallahi Ali, har na to ina hanya Abuja, na rantse da Allah ban samu nutsuwa ba. Hankali na yaki kwanciya, ba wanda ban kira ba, ba wanda ban yi chatting ba, hankali na yaki kwanciya. Me yasa? Saboda bidiyo ya fita ba ni bane, ba fuskata a ciki, amma hankali na yaki kwanciya. Me yasa? Saboda ni nayi bidiyo. Shi yasa duk abin da ka faɗa wallahi ban taɓa ɗaukan shi na ji haushinka ko menene ba. Ali, ka sani kai mun tsinuwa, kai mun zagi, amma sai kaga an mame san me yasa ina ta sa har abokanai na. Ba wani abu bane Ali. Kaga na ɗaya ba wanda ya sani, na biyu ba za, na biyu ina inda ba wanda za ka gane wani abu ba wani abu ban da wani hurumi da zai nuna cewa ni ne, amma hankali na ki kwanciya. Me yasa? Saboda kai ne. Wallahi Ali, yanda na ɗauke ka, na rantsa da girman Allah ba zan taɓa fatan wani mummuna abu makamanci haka ya same ka ba. Shi yasa a lokacin na rantse da Allah da na san da abu ya riga ya fita ya me, wallahi ba abin da ya rage min saboda addu'a kawai da na dinga yi. Shi ya dan makwantar min da hankali har na samu na dan dinga yin bal ɗin nan ma. Wallahi na rantse da Allah in ban da haka duk wani tashin hankali sai da na shige shi, duk wani tashin hankali. Alhak ganin ka ne kana bidiyo ma, ni abin ya ban mamaki. Na Snap ne ka dora a status har nake ma magana, na ga hankalinka ma kai yafi na kwanciya. Me yasa? Inda Ali, na rantse da Allah Ali, lokacin inda da fuskata wallahi ba zan damu haka ba, saboda na san dole zaka yadda ba zan fidda bidiyo ba. Amma da yake ba fuska na, wallahi Haka ya fi damuna. Na rantse da Allah, ko yau Ali ka ce in turo ma bidiyo na tsirara, na rantse da Muhammad Rasulullahi sai na turo ma shi.
To ai ni gara Tsirara ko kuma a kalle ni ina cin wata, amma a kalle ni ina wannan abin, ka san ko kanka kai ma ya fi ko yaya ta cewa ta dama da mace aka gani da ba haka ba.
Na rantse ma da Allah.
Amma wannan duk duniya Kuma ni
Shine abin da wallahi Ali, shine abin da ya ƙara tayan min da hankali. Na rantse da Allah shine abin da ya tayar min da hankali, ya bata min rai gaba ɗaya. Ali, ban samu kwanciyar hankali ba. Menene riba ta, Ali, yanda nake da kai? Ali, yanda nake da kai, me riba ta? Tun baka da wani wayo cikakke da zan iya, in mugu ne ni, in menene kai, Ali, muke tare zan iya, amma menene riba ta, Ali, in sauke ka? Menene amfanin ina da mugun mugunta akan ka, zan zo zan ja ka a jikina har in dinga fatan, Ali, kana gani kan tun kana Lagos nake fatan in ga ka sauka gidana, muna kawai nake takura ma mu fita yawo. Mi menene? Kawai mu'amalar ce ni shi yasa har da wannan abu ya faru da na ga kai blocking ɗina, hankali na yaki kwanciya. Mu'amalar da aka yi ta shekaru da shekaru, a ce wani wata kaddara ta shigo ta raba ka, fahimce ni Idris, irin wannan. To in aka ce kaddara ta shiga tsakaninka da irin wanda aka yi wannan mu'amalar rayuwa, wallahi sai ka ji rayuwan gaba ɗaya ma ba ta yi ma daɗi. Me yasa? Ko da wannan mutum ya baka ma bai ma tanka ma ba, za ka ji cewa wallahi hukunci ne na Ubangiji. Ba zan taɓa wa Ali wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh fa ya kula, ko kuma mu ce ya yi ɓaramɓarama, bayan da wani ɗan comment section ya tambaye shi meye ne sana'arsa. To G-Fresh dai ya bada ansa inda ya bayyana cewa bai ji daɗin wannan tambaya da wannan mutum ya yi masa ba, amma kuma G-Fresh ya bashi ansa inda ya bayyana menene cikakkiyar sana'arsa da kuma sauran batu da ya bayyana wa masoyansa da suke kallon shi a TikTok. To lalle irin waɗannan abu dama na faruwa tsakanin masoyan celebrity da celebrity, inda ake tattaunawa kan wasu matsaloli. Sai dai kuma kwatsam wannan yau an biyo ta kan G-Fresh inda aka tambaye shi sana'arsa, domin kuwa ana zargin G-Fresh bai da sana'a, kawai yawo yake yi, yake ta bin layi abunsa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga fayafayen bidiyoyin inda G-Fresh ya mai da martani, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Wai kai meye sana'arka? Yanzu ni soki burutsin da nake ka ce meye sana'ata? Yanzu ni wai kai, wai ni duk soki burutsin da nake ka ce meye sana'ata? Kai, la ilaha illallah. Har yanzu mutanen mu fa mu fa to dan Allah yanzu kai in ba na gona ba ne ba, tsakani da Allah ku tsaya mai maganar hankali. Ba ku san me ake nufi da influencer ba a duniya? Ba ku san me ake nufi? Kai har yanzu baka san me ma wani influencer a duniya ba? Baka sani ba? Kai, gaskiya muna can ta gashin baya. To bari in gaya maka, talla ɗaya ina karɓar more than 2 million naira, 1.5, 1 million, 800,000, 500,000, 3 million, sama da haka. Bayan da bana karɓa, yanda ta kama yanayin wanda matsayin wanda abin da ta kace wai mene wane ne ma baya ɗaukar salarin miliyan 2?
Ce gaya ma salarin sanata nawa ne?
Kai, to kai wannan amsar da ya kamata in baka ma da ya kamata in yi a dungura kawai. Allah ya ban mu da wannan hauka. Eh, inda ni mahaukaci ne, jakata da kuke gani a ƙugu na ba ku san akwai kuɗi ba. Na kunto muku ita. Na kunto muku ita. Allah ya bar ni da wannan hauka. Eh. Eh. Ana ba ma kuɗi bane ai. Allah, nan ba wani kuɗi bane. Nan ba wani kuɗi bane ba. Allah, nan duk ba wani kuɗi bane ba. Allah ya ba mu da wannan hauka. Hauka. Masoyanmu kuma da fans ɗinmu duk duniya da broadcasting ɗinmu, Allah ya ƙara kowa lafiya. Kuɗi na kirki transfer sa ake. Transfer sa ake, kuɗi na kirki transfer sa ake, sai na maka alkafura.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Ku dai cewa hukumar Hisba ya kamata ta shiga rikicin su Ali Show na TikTok. Wannan yara dai da aka bankaɗo bidiyonsu a kwanaki, wanda aka bayyana cewa ya kamata A ɗau mataki a kansu da wurwuri kafin su fara gurɓata al'umma. Lalle kuma ba a nan gizo ke saƙan ba, kamar yadda muka nuna muku, yaran sun fito sun yi live bidiyo inda suke bayyana cewa abin da suka aikata ba wani abun a zo a gani ba ne. Kana kuma kun ji cewa G-Fresh fa wani ɗan comment section ya taɓo shi, inda ya tambaye shi menene sana'arsa, wanda hakan ne saka G-Fresh kula. Kana kuma ya bayyana cewa bai ji daɗin wannan abu ba, amma dai G-Fresh ya bayyana sana'ar tasa, inda ya bayyana cewa shi influencer ne, ana ba shi tallukan da har yana samun sama da miliyan 2, wanda hakan ne ya sa kuma mutane suka ƙara ruɗewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.